Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Rawanin Tsiya, kashi na 24, na marubuciya Fadila Wan. Hanifa dai wani ƙululin bakin ciki ne ya taso mata yayin da na ga ta zame ta faɗa a ƙasa. Wani sabon kuka ta fara rerawa yayin da ta rasa abin yi. Duniya ba ta taɓa yi mata zafi kamar yau ba. Duk gatanta a yau babu gata. Fafan da yake goyon bayanta ya juya mata baya. Bayan haka ya haɗa ta da mugun mutum wanda babu imani a tattare da shi. Gashi ya ba ta sharaɗi lallai kar ta kuskura ta kashe aurenta da kanta. Yanzu ya za ta bar gidan Sadiq? Gani ne ta tashi ta ce ai kuwa bari na kirawo Nana na gaya mata. Can kuma ta turo baki ta ce ke Hanifa baki da hankali. Lokacin da take aiko miki abinci baki kira kin yi mata godiya ba, sai yanzu za ki kai mata ƙarar ɗanta? Me yake damun ki ne da kike ganin za ta goyi bayan ki? Juyawa ta yi ta hango kejin karnukan wanda ya tabbatar mata da lallai Sadiq yana ganin ta sosai lokacin da take ta kuka tana roƙon shi a waje. A yanzu karnukan sun koma sun nutsu abinsu kamar ba su suka gama haushi ba. Ajiyar zuciya ta saki yayin da ta wuce ta fita. Hanifa ta yi daga kan dining ɗin ta fara. Hanifa dai daga kan dining ɗin ta fara. Ina kallonta tana zubar da hawaye ta tattara kayanta ta kai kicin. Ko da ta tsaya yin wanke-wanken da ƙyar ta tsara yadda za ta yi shi, bata kula da lafiyayyen dishwasher ba a kusa da ita. Za a iya yiwuwa ma ta gani bata san ko me abin amfanin shi ba tunda ba aikin take yi ba. Hanifa tana kuka tana wanke-wanken da ganin yadda take yi kuwa za ka tabbatar yau ɗin ita ce rana ta farko da ta fara yin shi. Sai da ta yi kusan awa ɗaya tana yi. Kayan da ya kamata a ce cikin minti 5 ma ta gama wanke su. Ai kuwa sai da ta fasa plate ɗaya kafin ta gama. Allah ya taimake ta bata ji ciwo ba. A gajiye ta fito daga kicin ɗin ta wuce sashenta. Ko da ta shiga ɗakin ta tsayawa ta yi bakin ƙofa gaba ɗaya kanta ya ɗaure da alama dai bata san ta inda za ta fara ba. Na tsane ka Sadiq, na tsane ka, Allah ya isa tsakanina da kai, na ji ta faɗa yayin da ta fara tattara duka kayan da ta baza ta dinga kai su closet ɗinta. Bayan ta gama kwashe su tsaf ta gyara gadonta sannan ta koma closet ɗin domin shi ne aikin nata babba. Masu sauraro, ni dai ina zaune ina gefe Hanifa ta fara jera kayanta a wardrobe duk da tana yin shi yadda ya kamata, amma kuma tana yin shi ne cikin kasala da kuma rashin kuzari. Tun ina daga zaune har na koma na kwanta kayan na fara gyangyaɗi. In taƙaice muku dai ban san lokacin da na yi bacci ba. Ko da na farka wajejen ƙarfe 2:30 na ga Hanifa tana ta jeran kayanta. Abin da ya bani mamaki a wannan lokacin kuwa shine yadda gaba ɗaya ta daina kuka, amma kuma kana ganin ta ka san ta gaji kuma bacci take ji sosai. Sosai ta bani tausayi amma kuma babu halin in taimaka mata kar Sadiq ya hango ni ya ji ƙaniyata, don haka ne na juya na ci gaba da bacci na. Sadiq ya yi maganin mai taurin kai. Tun ba a yi nisa ba Hanifa ta fara ladabi. Shin za ta haƙura ta sauke girman kanta ko kuwa? 'Yan Hanifa, 'yan tim ɗin Hanifa, ya kasuwa? Kuna dai ganin yadda aka fara hora ku, ni dai sai dai kam na ce muku mu je zuwa. Tsaye yake a kan treadmill machine na danƙararren gym ɗin da ke gidan yayin da yake ta motsa jiki. Wajen ƙarfe 9:30 ne na safe. Sadiq da tun da asuba bayan da ya dawo daga masallaci ya koma ɗakin shi ya ci gaba da azkar har ƙarfe 7:30 na safe. Normally idan ranar hutu ne abin da yake shine shirin zuwa ofis, amma da yake yau ya kasance ranar Lahadi sai ya wuce ɗakin motsa jiki don ya motsa jikinsa. Yanzu haka yana dab da gamawa ne wayar shi ta fara ringing. Gani ne ya tsayar da mashin ɗin sannan ya sauka ya nufin wurin da wayar take. Mai karatu, idan dai ba idona ne yake gazawa ba, Sadiq yana da haɗaɗɗen jiki.
Ta ko'ina kana ganin shi za ka san ya cika namiji, kuma yana da ƙwanji sosai, ga six pack da yake cikinsa gaba ɗaya kana gani yana ji da shi. Gaba ɗaya jikinsa zufa ne, gashin kanshi ma ya kwanta a dalilin zufa, da alama dai ya motsa jikinsa sosai. Sallama ya yi wa Nana ya ce, "Nana, ina kwana?" ya faɗa yana amsa kiran. "Lafiya lau Abba, ya gida, ya amaryarka?" Ya ce, "Tana nan ƙalau." "Madalla, dama na kira ni in ji lafiyar ku, please ka gaida min ita." "Za ta ji insha Allah. Amma dai ya kamata ka kai ta gidajen kawunanka su gaisa, ko ya ka gani?" Ya ce, "Eh Nana, ina tunanin an jima da yamma za mu je. Sannan daga nan za mu zo mu gaishe ki." Ta ce, "To madalla, Allah ya albarka." "Amin mai Nana. Mini fa tana ina?" "Tana sashen, tana tabbata tana bacci." Ya ce, "Ok, zan kira ta anjima." Bayan sun yi sallama ne na ga ya janyo singlet ɗin shi ya sa, sannan ya kwashe wayoyin shi ya fito daga ɗakin motsa jiki ya wuce ɓangaren shi. Bayan Sadiq ya yi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya ne ya fito ya nufi sashenta. Yana shiga ɗakin ta ya ga ko'ina tsaf-tsaf, amma kuma bai ganta ba. A tunanin shi tana bathroom ne, don haka ya leƙa closet ɗinta don ya tabbatar da ta gyara shi tsaf. Ai kuwa yana shiga ya tsaya cak yayin da fuskar shi ta fito da alamar mamaki. Hanifa ce kwance a ƙasan closet ɗin tana bacci. Gashinta da ta ɗaure a tsakiyar kai duk ya yi buzu-buzu yayin da gajeren rigar baccin duk ta tattare. A gefenta kuwa ƙaton trolley guda ɗaya mai ɗauke da kayanta ne kawai ya gani wanda yake a buɗe. Da alama dai ta gama jera dukkanin sauran kayanta. Su ne kaɗai suka gagare ta, da alama bacci ya sace ta. Tambayar da na yi ita ce, shin ta yi sallar asuba kuwa? Sadiq wanda yake tsaye gani na ya juya zai bar closet ɗin dalilin yanayin yadda ya ga Hanifa, ba zai iya zama yana ganin ta haka ba. Har ya fita sai kuma ya dawo da ƙafar shi na ga ya taɓa ta, alamar yana tashinta daga bacci. Ai kuwa firgice ta farka, tashi zaune ta yi tana salati. Daga ɗaga kai ta yi tana kallon shi yayin da take ƙoƙarin gyara gashin kanta. Fuskar ta duk ta kumbura, da ganin ta ma za ka gane lallai baccin bai ishe ta ba. Fuskar shi a murtuke ya ce, "Baki iya gaisuwa ba ne?" Rani ɓaɓace ta ce, "Na kwana." Ba tare da ya amsa ba ya ce, "Me yake yi a nan?" Ya nuna trolley ɗin na inner waist ɗin da ke gefenta. Miƙewa ta tsaye ta yi ‘yar miƙa wanda ta sanya ta banƙare. Sadiq wanda yake kallon ta ne saurin kawar da fuskar shi tare da faɗin, Na yi miki gargaɗi a kan ki daina sa irin waɗannan kayan a gidan nan." Ta ce, "Ban gane ba. Wai hijabi kake so in dinga saka in dinga yawo a gida ko me?" Ba tare da ya amsa ta ba ya ce, "Me suke yi waɗannan a nan tun ɗazu?" Tun kafin ya ƙarasa magana ta ce, "Bacci ne ya kwashe ni, kuma zan ta yin bacci, zan ta yin aiki ne har asuba da aka kira sallah, bayan na idar kuma na dawo na ci gaba, shine bacci ya sace ni." Da farko dai Hanifa ta nutsu tana yi mishi bayani, lallai karnukan jiya kam sun ba ta tsoro, ya yi tunanin haka. Murmushi na ga yayi sannan ya ce, "Ki gama sannan ki haɗa mana breakfast." Ya juya zai fita ne Hanifa ta ce, "Dakata." Ya ce ya juyo ya ce, "Me?" Ya faɗa tare da juyowa. Da hannu ta mishi alamar ya tsaya yayin da ta juya ta nufi wata durowa ta ciro wata ƙatuwar envelope ta dawo wajen shi ta ce, "Karɓi." Ba tare da ya karɓa bai ce, "Me wannan?" Ta ce, "Kuɗin sadakin da ka bani ne da kuma blank check ɗinka, bana buƙatar kuɗinka." Wani irin kallo ya mata sannan ya ce, "Ni ban baki don na karɓa ba, sannan kuma ba halina ba ne, so ki yi duk abin da kika ga dama da su, amma ki sani kar ki sake damun da su." Daga nan ya juya ya fita abin shi. Ranta ɓace ta duka ta ɗauki kayanta da suka zube na cikin trolley ɗin ta shiga mai da su. Ta ce, "Mai shegen girman kan tsiya, yana so ya nuna min cewar kuɗi sun yi mishi yawa ba su dame shi ba, mugu kawai, kar ka ga dama gaba ɗaya. Kar ka ga kamar kai ne ke nasara a wannan wasan, na tabbata ba kai ba ne, kuma ni ma ina da tsari kuma da tsari na ya fara amfani, za ka gane ba ka da wayo." Ni kam na ce, "To Hajiya Hanifa, sai a dage." Wajejen ƙarfe 11:15 tana tsaye a kicin sanye cikin wata jumpsuit.
As usual ta haɗe gashinta a tsakiyar kai sosai ta yi kyau. Riƙe take da wayarta yayin da ta shiga Google tana neman kalar breakfast ɗin da za ta haɗa. Gaba ɗaya abubuwan da ta gani babu mai ɗan dama-dama wanda za ta iya yi. Ganin lokaci yana tafiya ne ta yanke shawarar ta soya ƙwai tunda ta ga kamar shi ne babu wahala. Ai kuwa ko da ta ɗauko ƙwan fasawa kawai ta dinga yi ba tare da ta kula inda shell ɗin yake shiga ba. Da yake fasawar rashin hankali ta yi kuwa sosai shell ɗin ya shiga cikin ruwan ƙwan. Ƙwai guda 10 ta fasa sannan ta ɓare magi guda 10 da gishiri cokali 10. Tana ganin ita hakan ya mata. Frying pan ta ɗauko kuwa ta shaƙe shi ta yi da mai sannan ta kunna gas cooker da ƙyar duk da sanyin AC da ke kicin ɗin Hanifa sai zufa take. Babu shakka yau tana yin wani abun da bata taɓa yi ba. Masu sauraro, in taƙaice muku zance dai ƙwai ya yi latsam a cikin frying pan. Haka ya daɗe a nutse cikin mai. Ita kanta da take kallo ta san ba daidai ba ne. Ba tare da ta ɓata ma kanta lokaci ba na ga ta kwashe shi tana faɗin idan bai yi mishi ba sai ya kawo wadda za ta yi mishi da kyau. To fa na ce ai kam dai za a ci ƙwai. Zaune yake akan kujerar dining, cup na orange juice ne gaban shi yana sha yayin da yake jiran breakfast ɗin shi. Hanifa ce ta fito riƙe da plate na ƙwan da ta soya. Sadiq da yar ta ƙaraso ta ajiye plate ɗin a gaban shi bai kalle ta ba. Ta juya za ta tafi ne ya ce zo nan. Yayin da yake kallon plate ɗin da ta ajiye juyowa ta yi. Tana kallon shi a wulaƙance. Ya ce meye wannan? Ya faɗa cike da mamaki ta ce ƙwai ne. Murmushi na ga yayi sannan ya ce zauna. Babu musu ta ja kujera da take kusa da ita ta zauna. Tura mata plate ɗin ya ce bismillah. Kai tsaye ta ce naka ne ai. Ya ce na san nawa ne so na kuma na ce ki ci ko ba za ki ci ba ne. Hanifa wacce ta kalli fuskar shi ta kula babu mutunci ne na ga ta harare shi sannan ta jawo plate ɗin tana kallo. Juice ɗin shi ya kurɓa yana kallon ta ya ce ci mana Mrs. Bunza. Hanifa dai ta sani sarai wannan ƙwan da ta soya ba zai yi daɗi ba, gashi ko alama babu kyan gani. Tabbas Sadiq yana so ne kawai ya wulaƙanta ta ba wani abu ba. Gani na yi ta janyo fork ta yanko kaɗan na ƙwan ta kai bakinta aiko tana saka a bakinta ta da shi har tana kakarin amai. Sadiq bai ankara bai ga ta janyo kofi na juice ɗin shi ta fara sha. To ya yake? Ya tambaye ta yana murmushin mugunta. Hanifa dai ji ta yi kamar gishiri zai yanke mata harshe sai ya mutse baki take yi. Ƙatuwa ya ce kalle ki ƙatuwa da ke amma ƙwai baki iya soyawa ba sannan har kina da damar da za ki dinga zagin 'yan aiki a gida. Maimakon ki musu godiya na abubuwan da suke yi miki amma sai ki zauna yaki ta wulaƙanta su. Wannan kaɗai ya isa ya nuna miki sun fi ki. Ba abin da za ki iya yi a rayuwarki na tabbata. Ya miƙe tare da kwashe wayoyin shi ya ce ki cinye ƙwan nan don ba zan yarda ki min asara ba. Ƙwarai kuwa ki tabbata kin wanke gidan sannan kin wanke duk wani abu da kika ɓata sannan kuma ki jira hukuncinki. Hanifa wacce ta hawaye suka fara bin fuskar ta sosai ta jawo shin kalaman shi ta yi niyyar ta gaya mishi magana amma ta tuno abin da ya faru jiya sai ta kasa. Gani na yi ta dukar da kanta a kan tebul ɗin ta fashe da kuka. Sadiq wanda yake dab da fita daga dining ɗin kuwa jin ta fashe da kuka ne ya dawo ya matso kusa da ita. Ya duƙo tare da kai bakin shi saitin kunnenta ya ce, kuka ba zai warware miki matsalar ki ba Mrs. Bunza. Tashi tsaye za ki yi ki yi abin da ya kamata. Hanifa wacce take jin shi a dab da ita kuwa sai sauke numfashi take yayin da zuciyarta take bugawa a duk lokacin da Sadiq ya matso kusa da ita akwai wani irin abu take ji wanda take kyauta zaton wato ƙiyayyar da take tsakaninsu ce take janyo haka amma kuma shin haka ne? Janyewa ya daga gare ta ya ce ki shirya anjima da yamma wajen ƙarfe 5 za mu fita kuma kar ki ɓata min lokaci. Daga nan ya fita abin shi. Yana fita Hanifa ta ɗago kanta tana kuka ta ce Allah ya isa tsakanina da kai mugu kawai azzalumi ba zan taɓa yafe maka duk wani cin mutunci da kake yi min ba.
Yana fita Hanifa ta ɗago kanta tana kuka ta ce, "Allah ya isa." Gani ne ta miƙe ta kwashe plate ɗin kwan da cup na juice ɗin shi ta gyara tebul ɗin, sannan ta wuce kicin ta zubar da kwan a waste bin ta fara wanke kwanuka. Amma fa tana yi tana kuka tana zage-zage. Ko da ta gama komawa ta yi ta fara bin gidan tana gyara abin da ba daidai ba. Allah ya taimake ta ma komai na gidan yana nan yadda yake. Sashen Sadiq ne kawai take shiga ta gyara. Ko me yasa oho. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.